Tirƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake sakin wani bidiyo a shafin TikTok, wani ya ƙara fitowa ya yi mummunan martani akan kashe Deborah da aka yi, yayin da ya kukkuza wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashar. Ya fito ne kawai bayan fiskarsa a rufe take, amma yanzu tuni mutane suna nan sun baza komarsu ta ko'ina, suna neman sai sun gano a ina yake. Ya yi fitsara da yawa. Yanzu za mu kunna muku bidiyon ku kalla da idon ku. Mai sauraro, don Allah idan wannan ne zuwanka na farko, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.
Idan kana neman addinin ta'addanci, addinin 'yan ta'adda shine addinin Islam. Ko ƙarya ne? Kuna kashe mutane akan wani banzan mutum wai shi annabi wanda karuwa ta haife shi. Ko ƙarya ne? 'Yan ta'adda, ba abun da ake koya muku in banda ta'addanci. Ku dinga kashe mutane akan wani banza wai shi annabi. Annabin banza, annabin banza, annabi wofi. Da shi da Allah naku duka shashashai 'yan iska ne, wanda karuwa ce ta haife shi. Eh, ƙarya ne, karuwa ce ta haife shi. In kuma ƙarya ne, ku nuna mana uban shi. Karuwan banza, da shi da uwar shi duka 'yan iska ne. Kuna kashe mutane a kan shi, bayan kuma karuwa ce ta haife shi. Duk addinin da ya ce ma ka kashe wani saboda wani, ai ka san kai ma ta'addanci aka koya ma. Wawaye shashashu kawai. 'Yan iska, ba abin da kuka iya in banda ta'addanci. Addinin 'yan ta'adda, 'yan iska munafukai. Shashashan banza, da ku da wannan annabin naku banza, annabin naku wai shi Muhammadu ko Mamman, 'yan duruwa, da ku da annabin naku duka bura ubanku har da Allah naku. Ina jira Allah naku ya saukar mun da annoba. Bura uban Allah naku, shashashan banza. Da shi da ku ɗin duka 'yan iska ne, 'yan ta'adda, addinin 'yan ta'adda. Tunda Allah naku ta'addanci ya ce ku yi, Allah naku ma shashasha ne, 'yan bura uba. Ba abun da kuka iya in banda bara da talauci, shegu, ga talauci, ga bara, ga komai an tara muku, amma a haka wai ku kuna addini, addinin banza, 'yan duruwa, addinin ku tunda ta'addanci ya koya muku, 'yan iska shashashai kawai. Addinin 'yan ta'adda, Annabi Muhammadu banza, ɗan karuwa, ɗan karuwa, karuwa ta haife shi, na faɗa, ɗan karuwa, karuwa ta haife shi, karuwa ce ta haife shi, ɗan cikin shege ne ai. Na fi ƙarfin Allah naku, da ku da shi ɗin duka in kuka zo zan ci bura ubanku ne, da ku da Allah naku, 'yan durin uwa, 'yan iska. In banda bara a titi da almajiranci ba abun da kuka iya sai munafurci, 'yan durin uwa, karnukan 'yan siyasa. In banda bara da roƙo a kan titi da haifan 'ya'yan da bara ku iya kula da su, ba abun da kuka iya. Da ku da malamanku duka munafukai. Addinin naku ta'addanci yake koya muku, 'yan ta'adda munafukai, 'yan ta'adda kawai. Haka ashe kuke, me za mu yi da irin ku? A raba ƙasa mana, waye zai zauna da ɗan ta'adda? 'Yan durin uwa, ku je ku kashe masu kidnapping mana, kun kasa. Sai munafurci, ba abun da kuka iya. Shashashan banza, munafukai kawai. 'Yan durin uwa tsinannu. Da ku da annabin naku duka bura ubanku, ku yi abun da za ku yi. Ka turo Allah naka da gudu ya zo ya yi abun da zai yi. 'Yan durin uwa munafukai shegu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka, amin. Yanzu nan ina na hau kan TikTok kawai sai na ga wannan bidiyon yana ya faɗo mini. Ina dubawa sai na ga, sai na tsaya na fara saurara, sai na je yana zagin annabin mu, yana zagin musulunci, kuma yana zagin musulmai. To alhamdulillahi rabbil alamin, kaga hakan da kai ya gwada wa duniya cewa kai matsoraci ne. Mu kuma wallahi tallahi ba matsorata ba ne. Daga musulmai, daga mazan su har matan su, duka jarumai ne. Wallahi tallahi ran mu fansa ne akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko za mu kare gabaki ɗaya, wallahi tallahi ran mu fansa ne. Idan ka cika kai mara kunya ne, ka cika kai fitsararre ne, kai tsagera ne, dan Allah dan Annabi ka buɗe fiskan kai bidiyo kamar yadda kai yanzu.
Kaga aiki da gamawa. Idan ka kwana a duniya, Allah ya tsine min albarka. Wallahi tallahi ba za ka kwana a duniya ba. Duk inda kake, wallahi tallahi sai an kama ka, an sa maka wuta, an ƙone ka saboda jinin ka ya halakta. Kai din banza, kai din wofi, matsoracin banza, matsoracin wofi. Idan da gaske kake, ka fito ka buɗe fiskanka kamar yadda ka buɗe kai magana yanzu, kai magana kaga aiki da gamawa. Na rantse da Allah sai ka mutu. Kowaye ne in ya zagi Annabi, wallahi tallahi sai an kashe shi. Kowaye ne ya zagi Annabi, wallahi tallahi sai an kashe shi. Shashashan banza, shashashan wofi. Kuma ka kuskura ka mutu akan wannan addinin da kake, wallahi tallahi sai ka shiga wuta. A wuta ne ita ce makomarka. Dan Allah, dan Annabi, jama'a, ina roƙon musulmai bayin Allah, duk mai ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi reporting wannan account din nashi, a kulle account din. Mu yi ƙoƙari mu yi, duk wanda ya ga wannan bidiyon ya search din sunan shi, ya je shi ya yi kawai ya yi reporting din account din shi, mu yi blocking din shi, mu sa a rufe account din shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina godiya.
Wato in na fahimci mutanen nan, su ka saci garin kwaki ko biredi ko akuya ya ƙarama ya fi musu muni akan ka zagi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, an saci kwaki ko akuya sun kashe mutum, balle a zagi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah na tuba, ka gaya musu duk abin da yake cikin duniya, ko in ce ku gaya musu mu ba ma son sa, mun fi son Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sace komai in suna so. Da ake sace arzikin ƙasar, damun mu yayi? Bai dame mu ba. A sace komai, amma da Allah a daina zagin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina da cutar nan wallahi. Duk wanda zai zagi Ma'aiki ya ɓuya. In dai za ka yi a gabana, to gaskiya in cuta ce ina da ita wallahi, sai dai daga ƙarshe in na aikata a ce to in na da hankali na kai, in magarin aikata ma duk mun tafi duka shi kenan. Ai doka ya dace gwamnati ta yi na a daina cin mutuncin addinin Musulunci, saboda majority ai musulmai ne a ƙasar. Ba a gaya musu cewar ya kamata a maida wannan ya zama doka iri ɗaya, hukuncin wanda ya zagi Annabi ko Musulunci a gaban musulmai ko ya gama ya fito cikin musulmai, ya tabbatar daidai yake da ya yi niyyar kashe kansa. Yawwa, in ya yi niyyar kashe kansa duk ɗaya ne, to ya yi duk abin da zai yi. Amma ba zai yiwu a ce wai kuna kashe mutum akan garin kwaki, ku kuma ku yi tunanin musulmai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai ma yiwu ba. Da Allah a canja abin nan, dan wallahi duk duniya inda abin da ya fi mu ku sani Ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda su suke ganin kamar ta'addanci ake yi in an yi irin waɗannan, suna da wasu abubuwansu da suke magana a kai, amma bai kamata gaskiya ba a hukunta su ne kawai wanda suka yi laifin. Ina ga shi yasa kawai musulmai suka gaji suke ɗaukan doka a hannunsu. Inda ƙasar Musulunci ce, inda da an yi za a ɗau doka a gwamnati ta yi abin da ya kamata a kai, to na tabbatar in an samu wani wanda ya zagi, ɗaukansa za a yi a kai. Saboda yanzu mutanen unguwa da sun kama ɓarawo, da yawa wasu ɓarayin kai su ake police station. To me yasa ba a kai irin wannan? Kun san amsar. Allah ya samu dace. Ma'assalam.